Sannan a lokaci guda kuma muna jan hankalin shugabanni da su ji tsoron Allah, su dinga ɗaukar ɗabi'a irin ta Alhaji Nasiru El Rufa'i. Alhaji Nasiru El Rufa'i, kowa ya sani irin halin da al'ummar musulmi ta tsinci kanta a jihar Kaduna, wanda an yi ta abubuwa waɗanda suke ba su da daɗi. Amma alhamdulillahi, da zuwansa a matsayinsa na gwamna, ya ɗauki wasu matakai da yake so ya nuna wa arna da kafiran jihar Kaduna cewa fa mu musulmi ba 'yan ta'adda ba ne, mu musulmi muna da iko da mu yi al'amura na kyautatawa ba tare da ainihin wato mun cutar da kowa ba. To bayan da aka gama wannan zaɓe, wanda ba ku manta ba, shi ma yanzu wannan zaɓen bayan Nasiru El Rufai ya gama shekara 8 ɗin shi, to sannan ya kawo mataimakinsa ya zama ɗan takara, sannan kuma ya sa musulmi ya zama mataimakinsa. An yi ta cece ku ce a kai, amma ya yi mursisi. To bayan Allah ya sa sun ci zaɓe, ya sa an tara malamai da suka taimaka dangane da wannan ci gaba da aka samu a gaban gwamnan, kuma ya yi wasu jawabai wanda ku yi haƙuri su ma ina so in saka ku ji don ku gane duk shugaban da ya nuna mana yana tare da mu a addini, na rantse da Allah da ya busa min numfashi, muna tare da shi kowane ne shi. Muna gari ɗaya ko ba ma gari ɗaya, garin musulunci ya haɗa mu. Haka ne ko ba haka ba? Yaranmu ɗaya ko ba yaranmu ɗaya ba, yaran musulunci ya haɗa mu. Aƙida ta haɗa mu, tauhidi ya haɗa mu, san Allah da manzansa da addinin musulunci da musulmi ya haɗa mu. Saboda haka mu ba 'yan Kaduna ba ne, amma alherin Allah ya kai wa Kadunawa, including Nasiru El Rufa'i. Ina fata an fahimta. Yawwa, kuma shi yanzu ba gwamna ba ne, ba sanata ba ne, balantana ka ce wani abu nake nema a gurin shi. Eh, ai gaskiya ne, ka san haka al'amarin mutane yake. Saboda haka a ɗan saurari waɗannan jawabai a ji, saboda na san wasu ba su da manyan wayoyi, ba san irin waɗannan bayanan da Malam Nasiru El Rufa'i yayi ba, amma bari in saka shi shi ma ku ɗan ji shi insha Allah.
Idan mutane suka tambaye ni me yasa na ɗauki Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ke zama mataimakiya ta 2019, ina gaya musu cewa na ɗaya, na tsaya na yi lissafi, yawanci waɗanda ba musulmi ba su zaɓen jam'iyyarmu yawanci.
Kun ji?
Saboda haka
Waɗanda ba musulmi ba sa zaɓar jam'iyyarsu.
Na yi lissafi, za mu iya cin zaɓen ba tare da mun ba su ba. Na ɗaya kenan. Wannan siyasa ne, so kake ka ci zaɓe, kana neman mutane za su zaɓe ka. Mun tsaya mun duba tun da aka fara demokradiyya, mun duba inda muke cin zaɓe da inda ba ma ci. Mun yi wannan lissafi a siyasance kenan. Amma na biyu, abin da muka so mu nuna kuma cikin shekara 4 na, alhamdulillah mun nuna, shine gwamnati wanda gwamna musulmi ne, mataimakiyar gwamna musulmi ne, SSG musulmi, chief of staff musulmi, kwamishinan kuɗi musulmi, ba zai cuci Krista ba a nan a Kaduna. Kuma duk inda muka je muna gaya musu cewa eh, haka ne, duk saman gwamnati mu musulmi ne, amma akwai Christian guda ɗaya a jihar Kaduna da zai fito ya ce an zalunce shi ba ba shi hakinsa ba? Akwai gundumar da ba mu gyara makaranta ba? Akwai gundumar da ba mu yi asibiti ba? Akwai inda ba mu je mun yi hanyoyi ba? Akwai inda ba mu taimaki manoma ba, ko sun zaɓe mu ko ba su zaɓe mu ba? Mun ba kowa hakkinsu. Of course, Kubau sun fi zaɓen mu, saboda haka zan je Kubau in ɗan ƙara musu wani abu domin sun zaɓe mu. Abinda zan ba Jaba zan ƙara ma Kubau, tunda Jaba ba su zaɓe mu ba, amma mun ba su hakkinsu. Kuma abinda ku limamai da ulama kuka koya mana kenan, shugabancin musulunci na adalci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya zauna da wayanda ba musulmi ba, da Yahudawa da Kirista da wayanda ma kafirai ne, amma suna ce mishi amin don yi musu adalci. Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, dukkansu sun yi musu adalci. Ba wanda zai ce don shi ba musulmi ba ne an take hakinsa, sai dai Dama wanda ya san ka za ka ɗan ƙara mishi, amma ba za ka ɗauki hakkin wani ba. Kullum ina tambayar su, ko da muka je muna kamfen wannan zaɓen, suka ce kaza kaza, ce eh gaskiya ne, muna neman wanda za su yi aiki, ba mu duba addini. Of course muna duba addini, amma ba zan faɗa haka ba. Amma abin da nake tambaya, wa aka zalunta? Ka tashi ka gaya mana in gwamnatin nan ta zalunce ka. Ba ansa. Sai dai kawai ka ce da ka saba iskanci, ka saba kashe mutane, mun taka ma burki, ko ka saba rufe hanya, mun ce in kai haka ga abin da zai biyo baya, kuma ka san za mu yi. Abin da muka yi kenan shekara 4 nan, da ni da abokan aiki na. Kuma abin da muka sake nunawa kenan tun da Sanata Uba Sani da Dr. Jay Sabo Albar ta sun sake cin zaɓen su, duk da taron dangin addini da aka yi mana. Kuma ku malaman da ke nan da limamai, ku kuka yi aikin, ba ma 'yan siyasan ba. 'Yan siyasan cutar mu suka yi.
Kun ji ko?
Wallahi ku ne.
Kun ji wannan gurin? Su limamai da malamai su suka yi aikin, ba ma 'yan siyasar ba. 'Yan siyasar ma cutarsu suka dinga yi a ko'ina, kuma haka ne. To ku sani, wallahi inda za mu ci gaba da haɗa kanmu, na rantse da Allah babu shegen da ya isa ya taka mana burki a Najeriya. Wallahi za mu yi maganin kowane ɗan bantan uba wallahi. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka, ko ba komai, yanzu tasirin musulunci ya fara bayyana a gurin waɗannan mutanen. Su gane cewa dama can barin su muka yi, kuma al'ummar mu bata waye da irin waɗannan abubuwan ba, saboda mun ga ana amfani da shugabancin nan ana danne mana haƙoƙi. Yanzu ku ji abin da zai faɗa cewa wannan gwamnatin za ta dama da malaman da 'yan agaji da 'yan hisba da waye, duk za ta dama da su. Da haka an kuka wasa zan koma Kaduna.
Kuma shi da Sanata Uba Sani ya san haka, mun sani, mun san waɗanda suka karɓi kuɗi ranar zaɓe suka kashe wayan suka kwanta gida ba su ma fito ba. Amma mun san 'yan agaji da suka je su ne polling unit agents, wayanda muka biya su je su kare ƙuri'an ba su fito ba, sai 'yan agaji. Saboda haka mun sani kuma mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Kuma yadda kuka jajirce kuka ba mu goyon baya, don Allah don Annabi ina roƙon ku ƙara jajircewa domin a ba Sanata Uba Sani goyon baya in ya gama wannan shekara 4 ya sake, sannan mu ci gaba mu nuna ma mutane cewa shugabancin musulunci bai nuna bambanci, amma baya son izgili baya son rashin mutunci.
kawai,
Abinda kawai muke so mu nuna ke. Kuma mun fara, amma ba a gama ba. Sai an kamar shekara 20 ana haka sai kowa ya gani. Saboda ka bayan uba ya gama ya sake 16 ko sai a sake wani shekara 24, sai kowa ya ce oke, mun gane, mun san matsayinmu, kuma mun san musulmin nan ba za su cuce mu ba. Shikenan sai ga an zauna lafiya. Wallahi tallahi abinda muka fara tsari kenan tun da muka fito muna neman shugabanci, kuma da taimakon Allah da addu'o'inku da jajircewanku muna kan hanya. Allah ya saka muku da alheri.
Kun ji ko? Kun ji kan ko? Malam Nasiru El Rufa'i kenan. Eh, kaga shi ma dai malam ɗin nan, shi yasa ku dinga kiran su malam, wala Allah Allah zai canja su su dawo na kirki, tunda ana ce musu malamai ko? To saboda haka wannan nasa ne saboda mutanen mu su dan dawo taitayin su. To a waɗannan abubuwan da muke, irin wannan abu muke so ya fara tabbata a duk garuruwan mu. Ya zamanto addinin mu yana da ta cewa akan duk abin da zai faru a jiha ko a ƙasa. Muna da malaman da ko ina za a shiga a fita dole sai an saurare su, sun ba da cewa ga abin da za a yi, kar a yi mana kaza, muna buƙatar kaza. Jama'a, kuna jin in aka kai ga wannan matakin za a ci gaba da zaluntar mu? Ba za a ci gaba ba. To amma A hankali ake bin abin har a kai ga mataki, kuma sai an yi haƙuri, kuma sai kun kyautata wa malaman ku zato cewa tsakaninsu da Allah suke. Yanzu dai wannan malaman ne aka gayyato don a yi musu godiya, a bayyana musu an san me suka yi. To ka gaya mun, ranar da suka taka suka je suka ce ga abu kaza na addini muna so a yi, za a saurare su ko ba za a saurare su ba? Za a saurare su. In mutum ma ya ga dama kar ya saurare su mana, ya gani, ya ga me zai biyo baya. Allah ya sa mu dace. Kar mu tsawaita da yawa saboda ina da abubuwa bayan kammala karatu. Abinda muka yi daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi, da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.